Ai shi ɗan Kwankwasiyya ai ba shi da damar yin wata magana mana. Yanzu misali, mu da a Shanono muke da kwamishina, muke da MD, muke da ciyaman, amma Alhaji, ba za ka taɓa ganin wani aiki da za ka zo kai ta magana a kansa sun ba wani ma. Ka taɓa jin wani ɗan NNPP ya zo ya gaya maka sun yi wani aiki na ƙoƙari a yankin nan? Sunana Yahaya Abubakar, Wazirin Shanono, tsohon ɗan takarar majalisar jiha na Shanono da Bagwai.
To, kamar me ke tafe da kai wannan lokaci?
To, ɗan jarida, yau zuwa ne na kira masoyana da kuma duk wani ɗan dangwale da yake a jam'iyyar APC mai albarka. Yau zaɓe muna saura kwana 6 kacal, 16 ga watan Ogas ɗin nan za a yi zaɓe. To, nake amfani da wannan dama nake kiran masoyana da duk wanda yake a jam'iyyar APC da su zo su dangwalawa a Yusuf Kadamu, domin shi ya cancanta kuma shi ne zai share hawayen Shanono da Bagwai da izinin Allah.
Ko menene yasa kake ganin cancantarsa fiye da ku da duk da ake gani kun shiga wannan zaɓe?
Eh, abin da nake gani a cancantarsa, na farko akwai ƙwarewa, kuma duk wanda yake wannan yankin ya sani. Sannan kuma yana zaune da kowa lafiya. Ina mai tabbatar maka, ɗan jarida, har a waccan jam'iyyar ta waɗancan mutanen ta NNPP, ita ma za ta zaɓe shi, sabida sun san ya cancanta, kuma abu ne wanda yake muke so mutanen Bagwai ma su zo su taya mu wannan bikin. Magana ake ta a yi balancing, demokradiyya ake yi. Mu wanda muke ƙasa ya kamata mu san ma me muke yi akan wannan zaɓen. Bai kamata mu yi sakaci. Ku 'yan Bagwai, 'yan APC, ku taimaka mana, ku mara mana baya, da waɗanda ma suke yin waccan jam'iyyar, ku taimaka mana, ku mara mana baya a samu a zaɓi Yusuf Ahmad Kadamu, sabida ya zama an yi balancing, sai Bagwai ta riƙe majalisar tarayya, Shanono ta ci gaba da riƙe a majalisar jiha. Duba da idan aka tafi a haka yanzu zai zama idan ba mu dage ba, dama muna ganin, dama mun san Shanono da Bagwai APC ake yi, ai babu wata jam'iyya da ake yi in ba APC ba. Amma ina kira ga duk wannan yankin namu na Shanono da Bagwai a taso a yi gangami ranar nan ta 6 ga wata, a zo a kaɗawa Yusuf Ahmad Kadamu a ƙuri'a, sabida mu samu mu cimma nasara. 12 na rana, na tabbata 12 na rana mun kaɗa wannan jan abin da ake ɗora a ka. 12 na rana, in Allah yadda babu shi a wannan yankin. Dama kuma babu shi, ba shi da tasiri.
Mabiya Kwankwasiya suka ce kafin ƙarfe 11 na rana su sun riga sun gama kaɗa ƙuri'a, sun zaɓa nasu, ko kuma kun ce.
Ai shi ɗan Kwankwasiya ai ba shi da damar yin wata magana mana. Yanzu misali, mu da a Shanono muke da kwamishina, muke da MD, muke da ciyaman, amma Alhaji, ba za ka taɓa ganin wani aiki da za ka zo kai ta magana a kansa sun ba wani ma. Ka taɓa jin wani ɗan NNPP ya zo ya gaya maka sun yi wani aiki na ƙoƙari a yankin nan? Ai ba abin da suke yi. APC ita ce ta kafa mutane a wannan yankin, ita ce ta taimaki mutane, ita ce ta yi abin da ya kamata. Don haka magana APC ake. Wa yake magana wata NNPP? Ga kana da MD, kana da MD, kana da commissioner, amma babu wani abu da za ka ɗauko ka nuna wanda yake al'ummar Shanono da Bagwai za su iya ɗauka su nuna su ce an taimake su. Ai babu shi. Menene?
Ku dai ba za ku gani ba tunda ba jam'iyyar ku ɗaya ba.
A'a, ai a baya in zaka tuna mun gaya maka mu gwagwarmaya ce, za mu ware ƙarya da gaskiya, duk kuma inda take sai mun faɗa. In kuma da akwai wani aiki da za a nuna wanda ya zama an taimaki mutane, to sai a nuna mana mana. Ai ba abin da inda ba ƙasa, ai a nan ake gaddamar kokowa.
Kana ganin shi wanda kake cewa a mutanen Bagwai da Shanono su zaɓa a majalisar jiha, wakilcinsa zai iya fitar da su kunya a wannan zaure?
Ai ina mai tabbatar maka shine zai zo zai haɗa kan al'umma, sannan zai waccan jam'iyyar dama dodansu ne, babu yadda za su yi da shi, ya fi ƙarfinsu. Wato ba ka san muna da ƙwararru ne, muna jagorori ƙwararru a ɓangaren Bagwai da Shanono. Duba da yadda ma suka ga cewar bari su duba su ga wane ne ya ƙware ɗin wannan challenges ɗin da za mu tunkara, wanda kuma dama mu sani, mun san dama mulki na Allah ne.
Kuma sai ba shi takarar. Duk kuma wanda Allah ya yi zaɓi ka ce kana adawa da wannan zaɓin, da Allah kake yin faɗa ba da ɗan takara ba. To ni na yi takara, Allah baka bani ba. To don haka na bi zaɓin da ka bayar. Ni Yusuf da Shanono Bagwai sai Yusuf Ahmad Kadamu. Kuma duk wanda na isa da shi da duk masoyana da duk wanda zan gaya wa ya ja NNPP ya zo ya zaɓi Yusuf Ahmad Kadamu, saboda mu samu Shanono ta riƙe ita ma wakilci.
Kana nufin ba iya APC kake da waɗanda za su zaɓi wani ko ƙasa su zaɓe ba?
La ila, ai ɗan jarida, ai idan aka maka maganan matasa, ai matashi ai na matasa ne. Saboda ai matasan NNPP sun gamsu mu ci gaba muka zo kawowa matasa, ba neman kuɗi muka zo ba. Ci gaba muka zo kawowa. Ina mai tabbatar maka wannan bidiyon da aka sai kaga 'yan waccan abar sun zo suna tabbar da muku kara, 'yan NNPP sai sun zo sun yi munna da wannan bidiyon, kuma dama abin yana musu ƙaiƙayi, sun rasa yadda za su yi su sosa shi. To yau ga wazirin Shanono ya sosa muku wannan matsalar taku. A zo a zaɓi Yusuf Ahmad Kadamu. Malam, ba wani wanda zai zo ya kawo canji ya taimaki mutane sama da wannan bawan Allah. Ya fi wancan jam'iyyar, ya fi su, ba su da wani mutum mai daraja sama.
To a ƙarshe me kiran ka ga dukkanin ɓangarori ganin yadda kowaɗanne suka lashe takobin su ne da nasara, musamman kan batun kiran zaman lafiya?
Eh, a wannan ka ɗauko gaɓa wadda take da muhimmanci. A ɗan jarida, babu wani abu da muke so ya faru a Shanono da Bagwai sama da zaman lafiya. Shi muke nema kuma shi muke so. Ina so in tunatar da mu 'yan APC da kuma waɗancan abokan hamayyar tamu na NNPP, mu gane cewa wannan yankinmu ne. In aka lalata mu aka lalatawa. In muka bari aka lalata mu, za a bari dai a yankin. Wanda kuma suka zo suka taya mu aka, wanda suka zo suka sa aka lalata, to su sun bar garin sun tafi yankunan da suka fito. Duba da haka nake kira da matasa da Allah a tsaya a jajirce, babu rigima, babu tashin hankali, babu abubuwan da za su haifar da matsala a gindin akwatu. A bari ku 'yan APC mu kwantar da hankalinmu. Kun sani dama mu ake yi mana, mu muka mora wa mutane. Ga ayyuka nan kala-kala da muka kawo Shanono da Bagwai, me ba a kawo ba? Me ba abin da ba a yi ba a Shanono da Bagwai. Mu 'yan APC ba mu da kunya a gaban al'umma, ba wani da muke jin kunyarsa, ba kuma wanda hakkinsa ya rage a hannunmu ba mu biya ba. Waccan jam'iyyar dai ita ce take ruwa. Don haka ina so 12 na rana ku zo ku nuna mata kuskuren da suke aikatawa a wannan yankin namu. Duba da in ka kalli za ka ga cewar ga matsayi nan an zo an raba alaji, amma babu wani canji, babu wani walwala, ba komai.